Bismillahir Rahmanir Rahim. Janna kashi na 24. I'm so sorry, Dr. Nura, we lose her. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abinda mama da daɗi suke ta maimaitawa kenan yayin da ni ban ma samu damar yin salatin ba. Haka da daskare kamar dutse ina kallon su ɗaya bayan ɗaya. Ganin kamar zan zube sa a guje daɗi ya taro ni, mama ta anshe da jikinta. Ji ne ido na suna lumshewa, bana gani sosai haka bana jin sosai. A hankali na tafi lu na sume jikin mama. Ban farfaɗo daga baccin allurar da aka yi min ba sai da aka gama jana'izar Arfat. A gida na gani ɗakin mama kan gado. Tunda na dawo hayyaci na nake kuka kamar ba gobe. Na tsani duniyar nan, so nake nima na bita. Na huta, ita ta huta, ta huta sai dai ni. Mamma da maƙociyar mu Mama Ala su ne suke ta lallashi na kasa yin shiru, ji nake kamar zan zare. Wayyo Allah na rayuwa. Rayuwa, me yasa kike zuwa min a haka ne? Mene wanda ba daidai ba? Allah, ina laifi ne ka yafe min, ina neman sassaucin ka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ina zan saka kaina na ji sanyi ne? Arfat ta tafi ta bar ni cikin wannan duniya mai cike da ƙalubale. Ina ma a ce ni ma ana haihuwa ta na mutu duk da waɗannan abubuwan ba su faru ba. Wai so ke da ki yi sabo ne Janna? Ai kin san dai wanda ya ɗauke ta ke ma ba gagararsa kika ba ko? Kwanakin ki ne a gaba. Ita kuma iyakar abin da ta ɗebo kenan. Ki addu'a ta zama silar shigar ki aljanna. Ai ba asara kika yi ba, tanadi ne Allah ya miki. Wasu ma na yin barin ciki kuma ya cece su, balle ke da kika haifa cikakken halitta. Haba Janna, ina iliminki da hankalinki suke? Gushi kan kurin nake yi na ce, mama, zuciyata zafi take yi. Ba laifi na ba ne ba, astaghfirullah, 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 Allah ka yafe min. Tace yawa ko ke fa maza ki ta halala da salatin Annabi zaki ji sauƙi a zuciyarki. Bari na je da samu miki ko da ne mai zafi ki sha, tun safe baki ci komai ba har biyu ta gota. Haka na kasance cikin kwana 3 da aka yi ta zuwa mana gaisuwa, kuma har sannan su Abba ba su tafi ba. Hisham ne dai ya koma can wajen Asad wanda jikin ya ƙi daɗi har yanzu. Ban samu ganin su Abba ba tsawon kwanakin saboda halin ina ɗaki ban da kwanciyar hankali. Shi yasa mamma bata matsa min da sai na gansu ɗin ba. Su ma sun san bani da nutsuwa ne, shi yasa ba su damu da sai sun min magana ɗin ba. A bakin Mina na ji wai Usi har drip aka saka mashi, shi ma ya ji mutuwar sosai. Tsaki na ja na ce mata matsayinsa nawa da zai damu haka. Wannan mutumin ya cika munafurci wallahi. Inna lillahi, Janna ya Usi ɗin? Harara na maka mata na ce, Mina shi ɗin fa ko da matsala ne? Ta buɗe baki kana ta ce, a'a babu wata matsala, kwantar da hankalinki Janna. To rana ta huɗu kowa ya watse daga mu sai mu, zuwa lokacin na ɗan samu sassauci ba laifi, duk da dai idan na keɓe ina kukan ko in na ga kayan can a nan zan rikice ina kuka. Shi yasa mama ta kwashe komai da ya shafi Arfat ɗin ta rufe a wani ɗaki. Daga nan kuma aka samu sauƙin kuka nan. Duk muna falon daɗi inda yake zama da bakinsa. Usman ne bayan nan daɗi ya ce Mina ta je ta kira su yanzu. Ina can gefe kaina ƙasa ban ce komai ba don ko gaida abban ban yi ba. Ina jin sa yana gaya musu cewa wallahi tallahi Nura duk abin da ya faru bana hayyaci na. Sannan abin ne ya zo a murɗe babu ta inda za a gane shi a lokacin. Burina na buɗe ido na in ga ba su nan. Wallahi sai sati 2 bayan da aka kira ni daga Spain Asad ba lafiya sannan na fara dawowa asalin cewa ni din ne. Amma yanzu na fahimci wani abu. Komai ma na fahimce shi. A da ina zargin Khalid dan Hafsat ne da yi ma Janna wannan abu, amma zuwan mu da na ga kuma wannan yarinyar marigayya Zahra na da tunani na baya. Zargina akan yara biyu yake. Don haka bari Usman ya zo na fara ta kanshi kafin a sallamo Asad daga asibiti gobe. Don ko bakaho ya shafa fuskar Zuhra ya san dole a cikin biyu ɗaya, Asad ko Usman, cikin su wani ne ubanta. Khalid dai ba ni na haife shi ba, dan Hafsat ne, balle ya shiga zargina. Kuma yarinya da family na take kama sak. Jinjina kai daɗi yayin da mamma ke sallallame ƙasa ƙasa. Dan zuciyar ta soma karkata wani waje. Abubuwa suna dawo mata daki daki. Ni kam tunda Abba na gama wannan magana jikina ya soma rawa. Me ke son tabbatarwa kuma? In ba Asad ba Usman, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da nake ta iya faɗa kenan saman labbana. Sai ga Mina sun shigo ita da shi, kallo guda zaka masa kaga yadda ya firgice wata muguwar rama. Kamar yayi shekara yana jinya. Abin da na kalle sa tsaf haka ina jin tun kafin dawowar Asad din. Tun ina gidan ya Hisham, inda a hanya zan gan shi ba zan gane shi ba ko kaɗan, dan ya zabge da yawa yara mai ainun. Zama ya can gefe yana sadda kanshi, Abba ne ya ce masa, Usman na san kaga mai sunan Ammi kafin a rufe ta ko? Ya jefa mashi tambaya yana kallon sa yana jiran abin da zai ce. Dan da ya fara kyarma ya ce, eh Abba na ganta, da hannuna ma na sanya ta a cikin kabari. Da kyau, cewar Abba yana sake cewa, shin da wace kama a zahiri kai ko Asad? Yayi shiru jin zufa yana karyo mishi ya kasa magana. Da ya buɗe baki sai ya ji maganar ta makale. Abba ya soma zafafa ya daka masa tsawa ya ce, Na ce, da wa take kama, Asad ko kai? Da ni te kama Abba, wallahi da ni te kama. Don girman Allah Abba ka yafe min. Abba ka yi min rai don darajar ma'aiki. Na faɗa sadda kuka ya ƙwace mai tsananin razana mai sararo. Babu abin da kukansa ke fidda sai zallan nadama da dana sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Usman, kai min bayani kafin zuciyata ta buga. Shin kai ne uban Zuhura ko ba kai ba ne ba? Kai ne kai Janna faɗe ko ba kai ba ne ba? Ka gaya min yanzun nan. Ya sake daka masa wata razananniyar ƙara da ta saka sai da muka toshe kunnuwanmu. Tun kafin in san amsar da za ta fito daga bakinsa, na ji na fara rawar sanyi. Na riƙe kafar mamma sosai kamar zan ɓallata. Ban san me ke shirin faruwa ba kuma. Wannan wace irin kaddara ce? Tunani na tsinkewa ya daidai sanda na ji muryar sai na faɗa cewa, Abba ka yafe min, ni ne uban Arfat, ni ne kuma ne wa Janna fyaɗe. To fa ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Usman dai ka ba mu mamaki. Ai kafin kowa ya ankara Abba ya soke masa zafafan maruka har guda biyu. Duka hukuncinsa na dama da na hagu. Mina da mamma kuka suke, daɗi ne kurin da Abba ba su yi ba. Idanunsu sun kaɗa sun yi jajar alamun ransa a ɓace yake. Sai shigogon shi ba kukan yake kashirɓan kamar yaro har da majina kuwa. Jikin Abba har rawa yake na cewa cikin tsananin baƙin ciki, kayi asara Usman, kayi babbar asara. Zina fa da hankalinka da iliminka ka aikata wannan ɗanyen aikin. Sannan tsawon lokacin nan ka ɓoye baka nuna wata alama da za ta gane kai ne ba. Sai ma ƙoƙarin ɗora laifin da kake akan ɗan uwanka ciki guda. Me yasa haka Usman, me yasa? Baka ji komai ba? Ka lalata rayuwar yarinya eh? Sannan ka ɗora ma yayanka laifin saboda me? Saboda ka sa kowa ya tsane shi? Ko saboda ka raba tsakaninsa da wacce yake ƙauna yake burin aure? Ko saboda son zuciyarka ne Usman? Da kai nake, kai min bayani. Ni na san cikin 'ya'yana ban haifi fasiki ba. Me yasa zaka yi haka Usman? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sauran kama shi daɗi yana cewa, kai haƙuri, zauna tukunna, kar ka faɗi, zauna don Allah. Shiru falon ya sautin kukansa kurin ki tashi sai shekar kukan Mina da mamma. Ni kam ko alaman hawaye babu akan fuskata kwata-kwata. Jikina ke wata irin rawa da zuciyata. Abubuwan da yake yi a baya suke ta dawo min. Ashe biri yayi kama da mutum. Me yasa ya usi ya zaɓi ya rusa rayuwata haka ne? Me ne mashi da na cancanci wannan cin zarafin? Ba ido na ke kuka ba, zuciyata ce ke idan abin ya dake ni ainin, saboda ko kusa da zuciyata ban kawo cewar shi ba ne ba. Sai gashi manuniya ta gama nunawa. Bakin ciki kunci Abba ke cewa, ba zan ce na da na sanin haihuwarka ba Usman, amma ka sani kai abin da Allah ba zai ƙyale ka ba. Ka gaya min yadda aka yi har wannan abin ya faru. Muddin kuma da san ranka ne Usman, wallahi sai ka fuskanci mummunan hukunci a wajena. Zan iya sawa hukuma ma ta kama ka a kai ka prison. Kuka kurin yake na fitar hayyaci cikin nadama, duk yadda zai duk fuskar nan tayi zufa, tayi hada tayi jajir fuskar nan tasa, kamar numfashinsa zai ɗauke haka yake ƙoƙarin yin magana. Rantsa ido na ne ina jin wani abu kamar zai hallaka ni, bana son ci gaba da kallon sa ko kaɗan. Ɗora kaina na bisa cinyar mamma, ina jin sa yana cewa, Abba ka yafe min, Abba ba da son raina ba ne wallahi, zuciyata bata taɓa kwaɗaita min nema wata haka ba, balle akan wacce zuciyata da ruhina suke ƙauna. Kwata-kwata ban yi da son raina ba. Ranar da abin ya faru, fita ne ban dawo ba sai wajen 10 da wani abu. A nan na iske Asad da Janna a mota har na gama tsayuwa ba su fito ba. Na ji tsananin kishi da jin zafin ganin su a yadda na gansu. Sai na wuce ɗaki na har na kwanta na ji ina jin yunwa na fito. Sai na gamu da Yusra za ta shiga ɗakin Khalid. Gani na da ta tsorata sosai, nake tambayar ta me za ta yi a ɗakin sa. Ta ce wai kayan abinci za ta fiddo. Ban bi ta kan maganar ta ba. Na je na haɗo, na ce ta je ta haɗo min oil na sha, sannan ta haɗo min da indomie. Na koma na zauna ina ta jiran koda ta kawo min da sallame ta na hau cin abinci na. Na shanye oat ɗin na koma ɗaki na kwanta. Ban yi minti 10 da kwanciya ba, na ji wasu mahaukatan feelings suna taso min lokaci guda. Tunda nake ban taɓa jin sha'awa irin ta wannan ranar ba. A firgice na tashi ina ƙara gudun AC ko zan ji sanyi. Duk saƙon guda abin sake hawa yake. Tun ina iya tsayuwa da ƙafafuna har na kasa saboda rawar da suke min. Ganin ba sarki sai Allah na faɗa bayi na sakar ma kaina ruwan sanyi. Amma ko rabi na sauƙin ban ji ba. Tun ina jurewa har na fara kuka. Ɗakin na da na kwanta ina riƙe da marata. Kuka nake ina kiran sunan Allah. Tun daga Allahu har ƙarshe na kira, amma ban samu sauƙi ba. Gumi nake ta haɗa na tashi hankali zuwa can wata murɗa da marata ta sai da na kusan shiɗewa. A sannan zuciyata ta fara kamun na je na nemi mafita. Da fara ba Janna na jemawa ba, Yusra na nufa saboda na san ita ta saba, na sha kama su da Khalid. Shiru ne ban yi magana ba. Amma na rashin sa'a ba ta ɗakin ta ranar, suna tare da Khalid. Zuciyata kamar za ta buga na ɗaya durƙushe ina kuka ina tunanin yadda zan yi. Tunda zuciyata da shedan suka hasaso min Janna, amma tsoro ya hana ni da kuma tsoron halin da za ta shiga. Sannan idan aka gano ni fa. A lokacin kawai wata zuciya ta raya min na je kawai, amma ni abin da ba za a gane ni ba. Rigar jikina na cire na je na saka wata wacce ba ta da turare a jikinta. Ina kirma kafafuna na ta zguɗewa. Na fita na leƙa babu kowa ɓangaren ya Asad. Na je har sannan ba su rabu ba suna tare.
Na ji na ƙara jin ƙwarin gwiwar abin da zuciyata ke raya min. Turarensa na saka sosai sannan na fito na ɗaki na. Wallahi Abba, ba da niyyar na yi ba. Ji ne idan ban yi ba wallahi zan iya mutuwa. Wallahi abu ne aka saka min na sha a cikin oat ɗin da ta kawo min. Ban taɓa jin abu irin wanda na ji ba a rana, sai da na tabbatar dare ya tsala sosai sannan na tafi ɗakin ta. Wallahi Abba, kuka nake lokacin, amma ba zan iya fasawa ba. Ji nake mutuwa zan yi. Abuna kamar zai tsinke haka nake ji, kuma na yi sa'a ƙofar ta babu ki. Haka na tura da ƙarfi na shiga. Kuka ya ci ƙarfin sa yayi ta rera yana shishiƙa, wanda tuni kuka na yayi nisa. Ni kaina tausayin kaina nake saboda irin kukan da nake kamar raina zai fita. Ji nake kamar yanzu abin yake faruwa, ba wanda ya ce ofa har ya ci gaba da cewa. Tausayinta da ƙaunarta bai saka na ƙyale ta ba. Ta yi min magiya tana haɗa da sunan Allah. Tana cewa na ji tsoron Allah, ji nake zuga ni take min. Yadda na kai ga kar na magana, dole ne nake cewa taimaka min ki bar ni in yi Janna, in bai yi ba mutuwa zan yi. Dan tabbas zan iya mutuwar a yadda nake ji na. A haka har mai afkuwa ta afku, wallahi Abba ban yi da san raina ba. Ka ji yadda abin ya faru, don girman Allah ka yafe min. Ki yafe min Janna, dan darajar ma'aiki ki yafe min, ban yi da san raina ba. Na san na zalunce ki kuma har abadan ba za ki mance ba, amma ku dubi girman Allah ki yafe min. Gaba ɗaya falon babu wanda bai kuka ba, zuwa har yanzu su Abba da Daɗi kowa sai da ya zubda hawaye. Wannan wace irin kaddara ce mai zafi da muni haka? Abba kasa ci gaba da magana ya soke kanshi kurin ƙasa. Dadi ne ya ƙarfin halin cewa hakika wannan hukunci na Allah ne, shi yake shirya wa bawa dukkan abin da zai faru da shi a rayuwarsa. Usman, ka yi laifi ta wani wajen, ta wani wajen kuma baka yi laifi ba. Kaddara ce ta hau kanka. Don Allah ya hukunta cewa sai Arfat ta ratso ta tsakaninku kai da Janna, kuma ba tare da aure ba. Kai da yayanka duk kuna son ta, kuma bai yiwuwa ku duka ku aure ta. Muddin Asad ya aure ta, rabon Arfat ba zai zo ba. Shi yasa Allah ya hukunta faruwa haka, saboda rabon sai ta zo duniya din. Ta yi wata guda kuma kafin ta koma ga Allah. Tabbas duk mai hankali dole zai duba abin ya masa duban inda ya masa duban fahimta. Bayan kanku ba ne ba, yin Allah ne. Inda kuma kai laifi shine me yasa ka so kanka da yawa haka Usman, har ka je ka saka turaren yayanka saboda a zarge shi? Me yasa sanda kake cikin wannan halin na buƙatuwa baka kira mahaifinka ko shi yayan naka ba, ka sanar da su ba sun kai ka asibiti ba? Me yasa sanda ka je kai abin da aka ce yayanka ne baka nuna kanka ba, ka tura kanka ka ce kai ne ba? Me yasa ka danne laifinka ka liƙa ma dan uwanka ciki guda Usman? Me yasa duk kai wannan abin? Ashe soyayya mace za ta sanya ka ƙi dan uwanka ciki guda? Ashe har wata za ta iya sawa ka juya masa baya Usman? Lallai an har soyayya za ta saka kai haka, Allah ya tsine ma soyayya a duniyar nan, ba ta da amfani da har za ta iya raba dan uwa dan uwantaka ta ciki guda. Haba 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 Usman. Kuka kure yake sosai, dole ka tausaya mai saboda jikinsa yayi jigib. Yana cewa na san na yi kuskure uncle, na san na so kaina. Bai yi ma yaya adalci ba, kuma na yi imanin in shine ba zai ɗora min abin ba, ko da za a kashe ni kuwa. Zuciyata ce da shaiɗan suka zuga ni, wallahi bana hayyaci na, abin ya ci ƙarfi na ne uncle. Dan girman Allah ku yafe min, dan na ki yafe min. Ke na fi zalunta, ke na fi cuta, kuma haƙinki ba zai bar ni ba. Na zauna lafiya ba, wallahi ban taɓa sha'awar na lalata miki rayuwa ba. Na gaji da jin maganganunsa, na gaji da jin waɗannan abubuwan, shi yasa ne firgit na miƙe kurin daga jikin mamma, ina rangaji ne hanyar fita. Na gama jin abin da zan ji, yanzu kuma zaman me nake yi? Ji ne an riƙe min ƙafata, juyawa ne juyowar da zan yi shine riƙe ni yana min magiya. Kar ki tafi baki yafe min ba Janna, ban da nufin cutar da ki, Allah ya san haka, wallahi wannan abu ba da niyyata ba ne ba. Ki ji kaina ki yafe min, zan iya rasa rayuwata akan haka. Wallahi tallahi tun da fara ƙaunar ki buri na shine na mallake ki matsayin matata, amma ba ta wannan hanyar ba. Ban taɓa sashen na taɓa jikinki ko da wata manufar ba. Ina na so yin hakan da da gangan na samu dama iri-iri akan ki, amma ban yi ba. Wannan ma kaddara ce, kaddara haihuwar Arfat ce don darajar ma'aiki Janna. Ni kaina ban san na aikata hakan ba sai da na yi sannan na gane abin da na yi. Har na ɗauka na sauke masa kyawawan maruka akan kuncinsa, ina wuci kamar macijiya. Sai ka tsaya da kukan da magiyar, kowa kallon me yake, sai da na dawo nutsuwa ta na gane abin da na yi. Kuka na fashe da shi, na ruga da gudu cikin gida na bar su nan, ban san ya suka kwashe ba. Ko da Mina za ta bi ta, mama ta dakatar da ita ta ce ƙyale ta kukan ta hanyar ishe ta Mina, don ita san ciwon da take ji. Ai Allah yana son ta da bata kamu da ciwon zuciya ba, amma ba duka mace ce za a samu mai haƙurinta ba gaskiya a wannan yanayin. Jarabawa mai tsanani irin wannan sai mai tsananin haƙuri da kuma jurewa tukunna. Cikin tausaya Amina ta ce, "Mamma, yanzu komawa za ta yi?" Girgiza kai ta ce, "Ni ma ba zan bar ta tafi har sai rayuwarta ta canza daga wannan yanayi." Ni kaina ba zan ci ga iya adadin kukan da na sha ba. Na san dai na ɗau lokaci ina yi, ƙarshe bacci nasarar sace ni ban shirya ba.
Ni ce ban farka ba sai magariba, na ji wata 'yar natsuwa ta shige ni, na sako na wuce toilet na yi fitsari. Don ban kai ga yin tsarki ba har yanzu, wanka ma kawai ne domin jin ƙarfin jikina. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir.